أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Ra'adi. Jiya mun tsaya aya ta 38 daidai, yau za mu tashi aya ta 39 a cikin suratul Ra'ad. A jiya mun tsaya akan bayani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa dukkanin al'umma na cewar Allah ya aiko da manzanni, kuma waɗannan manzanni suna da mata na aure wayanda suka zo gabanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma waɗannan manzanni suna da 'ya'ya. Kuma kamar yadda na mana bayani, aure da kuma haihuwa daraja ce ga mutum. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ɗan adam ɗa, to Allah Ubangiji ya daraja shi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore wa ɗan adam mata wacce ya aura, shi ma daraja shi aka. To amma kuma wannan ya saba wa al'amari na Ubangiji shi a karan kansa. Shi Allah ba a jingina shi masa mata, kuma ba a jingina wa Allah ɗa. Shi Allah duk baya buƙatar su. Ba shi da aboki, bai da ɗan uwa, ba shi kuma da shariki ko naziri. Babu wanda yake tarayya da Allah akan komai. Wajen halittar Allah shi kaɗai yayi, kuma baya tarayya da wani. Shi yasa wajen bauta Allah kaɗai ake fuskanta a bauta masa. Mukhlisina lahu din. Wannan addinin tsarkake ta ake ga shi Allah shi kaɗai, sai a bauta masa. Kada ka jawo wani ɗan adam ka bashi matsayi irin na Ubangiji, ko kuma abin da ya so ya yi kama da matsayi na Ubangiji. Matsayi na Allah shi kaɗai ne, kuma babu wanda ya kai shi. Idan ɗan adam yana da buƙata, Allah yake nufa. Idan ɗan adam yana da abin da yake so a yaye masa, gurin Allah yake zuwa. Idan ɗan adam yana da abin da ya shanye masa kai, Allah ne da yake da ikon ya warware masa. Allah kaɗai ne yake da arzikin da baya ƙarewa. Shi kuma ɗan adam arzikinsa kawai wanda Allah ya bashi. Ilimin Allah baya ƙarewa kuma bai da iyaka. To ɗan adam shi kuma iliminsa bai taka kara ya karya ba. Wa ma utitu min ilmi illa me qalil. Ilimin da aka ɗauka aka ba ɗan adam ɗan ƙanƙani ne, ilimin bai da yawa. To shi yasa Allah sunansa Allah, kuma mutum ko aljan ko kuma mala'ika ko wata halitta daban, duk halittu ne na Allah. Domin Allah ya nuna cika na mulkinsa da ikonsa, ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu mutuwa zai banda fuskarsa. Domin kasancewar Allah shi ya isa. Duk abin da kake tunƙaho da shi a gabanka zai iya mutuwa ko kuma ta tare, ko kuma ka riga shi mutuwa ko ya riga ka mutuwa. Babu wata halitta a duniya sai ta ƙare. Saman da kake kallo, Allah ya ce zai naɗe ta. Yoma naɗuwi sama ka ɗaye sijilmi lil kutub. Ya haka Allah Ubangiji zai naɗe sama, haka ya naɗe ta. Shi yasa ke cewa samawati maɗuwiyatun mi biyamini. Saman Allah naɗe, ƙasan kuma a sake sabuwa. Tabdilil arda ake yi, sai a canza ta. Duwatsun da kake kallo za ka ga suna yin iyo a sama kamar suna tashi. Wahiyar tamurru marar sahab. Idan ka kalle ta za ka ɗauka jamida ce, amma wahiyar tamurru marar sahab. Duk yadda dutse ya kai da ƙarfi, za ka gan shi yana tafiya kamar kumfa ko kuma kamar gajimare. Allah zai canza duk wani abin da kake tunani domin ka san shi ɗin shi ne Allah. Ba wani mutum da ya isa ya wani, hatta mala'ika. Al'amarin Allah kallo kawai yake. Ikon Allah ya wuce tunanin ɗan adam. Kan nan babu wani hankali da ya isa ya kiyaye gaba ɗayan ikon Allah. Babu wani ilimi da ya isa ya faɗi ikon Allah gaba ɗayansa. Shi yasa ɗan adam abin da yake so ya sani kan Ubangiji, kawai ya saurari Ubangiji ya faɗa masa wani abu a kansa. Iya ilimin da Allah ya faɗa masa, ya faɗa maka, ya faɗa min, ya faɗa mana a kansa, shine kawai abin da zaka iya sani. Shi yasa ilimin da Allah bai faɗa maka ba, jahiltarsa shine sanin Allah.
Ba ka yin yunƙuri ka ce sai ka san Allah da abin da Allah bai faɗa maka a kansa ba. Shi Allah baka isa ba ne, ƙwaƙwalwa ka bata isa ta gano maka ba. Mafiya al'amarin Allah malam ya wuce ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Dan ɗan adam yana da mablag na ilimi. Duk yadda ɗan adam ya kai ga tunani, duk yadda ɗan adam ya kai ga ilimi, wallahi Allah akwai iyakarsa. To wannan saman iyakan ilimin Ubangiji na ɗan adam bai isa ya kai ba. Hatta tunaninka yana da iyaka, hatta yadda kake hange yana da iyaka, yadda kaga kallon ka na da iyaka, amma kallon Allah bai da shi. To Allah yana nan a matsayinsa na Allah, kuma Allah ya mana bayani. Amma manzanni suna da mata na aure kuma suna da 'ya'ya, suna yin abin da mutane suke yi wa matansu, kuma a yi wannan kuma a zo a sami 'ya'ya. Suna buƙatar farin ciki cikin 'ya'yansu. Wasu manzannin sun fuskanci baƙin ciki a wurin 'ya'ya. Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari na Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam da 'ya'yansa, su Annabi Yusuf da kuma sauran 'yan uwan nashi. Mun ji irin baƙin ciki da ya shiga, alhuzzu wal bas, ya ɗauki wannan lokaci guda mai yawa yana yanta. Mun ga annabin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ɗansa ya zaɓi ya kafirci maimakon ya musulunci, har aka zo za a halaka su, mahaifin kiransa yake yi, ya ce ɗana ka zo ka hau jirgin ruwan tare da mu. Ya ce ga dutse can, ni shi zan tafi gurinsa, sa'awi ila jabalin ya asumini minal ma'i, ga dutse can zai bani kariya daga ruwa. Yana kallon ɗan nashi, wallahi ɗan ya halaka. Har ya kai ga cewa na ce da Allah inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ya ce Allah wannan ɗan nan ya Allah ɗana ne, ahalina ne, alƙawarinka Allah gaskiya ne. Allah ce innahu laysa min ahlik, daga yau an cire shi ba ahalinka ba ne, innahu amalun ghairu salih. Faɗin hakan ma ba aikin alheri ba ne. Ya zaɓi hanya ta nagarta da shi ne naka, amma tun da ya zaɓi hanya wacce ba ta nagarta ba, ko riga kun raba gari da shi. Da ƙaunar da yake wa ɗan yana kallo Allah ya ƙaddara abin da Allah ya ƙaddara. Babu abin da Allah baya yi. Shi yasa annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala sun yi gwagwarmaya. Annabi Ayyuba ya rasa komai har da iyalansa, kuma ya jure akan bautar Allah, bai girgiza ba ko kaɗan. Allah Ubangiji ya canza masa komai, ya kuma ninka masa iyalan da kuma abin da ya rasa. Mun samu annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala suka yi ta gwagwarmaya, wasu ma kashe su aka yi kamar yadda ake kashe sauran mutane. Allah yake faɗa game da Banu Isra'ila, idan manzanni suka zo musu aka ce da su fariƙan kazzabtum wa fariƙan ne taqatulun, wasu sun kare, wasu kun karyata su, wasu kuma kashe su kai. Annabi Yahaya malamai suka ce kashe shi aka. Akwai annabawan da aka halaka su. Akwai annabin da duk yanda ya kai ga wa'azi bai samu mutum guda ɗaya imani da shi ba. Akwai kuma annabin da yake da mutum ɗaya ko biyu waɗanda su za a tsaya a bayansa ranar tashin alkiyama. Akwai annabin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuma yana da jama'a masu ɗumbin yawa, wanda ya fi kowa yawan jama'a shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu labari. Waɗannan annabawa kamar da muka faɗa muku gaba ɗayansu mutane ne, babu mala'ika a cikin annabawa, ba kuma aljanu ba ne. Duk da Allah na zaɓa a cikin annabawa, a cikin mala'iku, a zaɓa wanda suke za su zama annabawa. Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah na zaɓen daga cikin mala'iku sai a zaɓi manzanni. Mutane ma ana zaɓen manzanni a cikinsu, amma wannan zaɓen na Allah ne. Ɗan adam bai da wannan zaɓin. Ma kana lahumul khiyara, zaɓin ba na mutum ba ne, na Allah ne. To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma annabawan da Allah ya ba mu labarinsa a Qur'ani, wa'annan gaba ɗayansu mutane ne, ba aljanu ne. Suna cin abinci, suna shan abin sha, suna yin numfashi, suna gwagwarmaya na rayuwa. Ana faɗi tashi, a je a yi kasuwa a ci riba, wataran a yi kasuwa a faɗi. Su shiga cikin yunwa wanda ɗan adam yake shiga, su shiga cikin fitintunu na rayuwa suna kallanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarraba su da jarrabawa iri-iri. Wasu su je filin daga, wani lokacin a yaƙi a yi nasara, wani lokacin kuma kaga abin ya ba da wani saɓanin nasara ɗin. Kamar yadda ake tambayar Abu Sufyan game da yaƙin da suke da shi da manzon Allah, ya ce alharbu bainana wa bainahum sija yusibu minna wa nusibu minhum. Yaƙi da muke tsakaninsu da su, wani lokacin su suke nasara a kanmu, Wani lokaci kuma mai nasara a kai. Wa'annan abubuwa duk shi yake faruwa. Saƙon guda ɗaya ne kawai. Duk abin da ya samu mumuni ihdal husnaini ne, ko ya nasara ko kuma ya faɗi. Faɗuwarsa ma ita ma nasara ce idan ya yi ta ne domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka duk waɗannan ayoyin da muka karanta jiya tabbatar mana da cewa annabawan nan ba wasu halittu ba ne waɗanda ba su da wato ainihin halaye na mutane, kamar inda waɗancan suke gani ya za a ce annabin Allah ya aure. Kuma yin aure ga mutum mun ce da ku daraja ce. Da haka annabawan Allah sun yi aure, kuma su wannan ya ƙara daraja su. Kuma duk abin da mutum yake kallo na daraja, wallahi ana iya samun sa a cikin aure. Kan nan kuma rashin auren kuma yana kai mutum ƙasa. Allah Ubangiji ya tabbatar da auren kuma ya ba mu zaman lafiya a ciki. ‘Ya'yanmu da muke da shi, Allah ka ba mu zaman lafiya. Matanmu su ma ka ba mu zaman lafiya a zaman da muke da su, ya Allah Tabaraka wa ta'ala. To a wannan aya ta 39 za mu tashi. Aya ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani akan abin da shi yake yi na ikonsa. Domin Allah shi yake abin da ya ga dama. Can ya ce da mu fa'alun lima yuridu. Abin da Allah ya ga dama ne yake aikatawa. Mutum bai isa ya faɗa Allah mai zai ba. Kuma baka isa ka tambayi Allah ka ce don me yasa Allah zai kaza ba. Shi Allah la yus'alu amma yaf'al. In ya aikata abu daidai yayi, baka isa ka tuhumi Allah ka ce don me yasa ya kaza ba. Shi yasa ɗan adam da bai fahimci Allah ba sai ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa yana so ya yi hukunci kan Ubangiji. Ƙwaƙwalwarka daban ta mutum ce bata kai ko ina ba. Shi kuma al'amarin na Allah ya wuce tunaninka. Shi yasa yanda kake so ka ga Allah ba haka Allah yake ba. Allah yana nan yanda yake so ya ga kansa ɗin. Da haka ba kai ba ne za ka faɗa Allah yanda zai kasance. Domin sunansa Allah. Ya halicce ka kuma ba yanda za ka yi da shi. Ya fi ƙarfinka. Allah azizun ne. Allah ƙahari ne. Allah mabuwayi ne. Kuma yana iya sa kai abu don dole. Amma kuma sun duk da haka Allah alhakim ne. Al'amarinsa akwai hikima. Duk da hakan ba zai sa kai don dole yadda kake tunani ba. Yana da ƙarfin yin, sai aka baka dama. Wa hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Dan adam sai ya zan yana da zaɓi, ko ya zan kafiri ko kuma ya zan mai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa mana wani aiki nashi wanda shi kaɗai yake yi. Allah yake cewa yamhullahu ma yasha.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah yake cewa yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah Tabaraka wa ta'ala yana goge ya share duk abin da ya so. Kuma wa yuthbit, kuma Allah na tabbatar da abin da ya so. Wannan magana ce mai faɗin gaske akan al'amari na Ubangiji. Idan ɗan adam ya fahimci wannan, to sai ya ƙara kusantar Ubangiji, sai ya ƙara yadda da girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai iya goge shi ba. Babu kuma wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai iya tabbatar da shi ba. Duk da Allah Tabaraka wa ta'ala yana da littafi Lohil Mahfuz wanda aka yi rubutun da shi kuma ba a gogewa. Kuma gabanin Lohil Mahfuz akwai kuma rubutu na mala'iku wanda yake kaiwa gaci har ya kai ga can ɗin. To wannan rubutu da ake yi na ayyukan ɗan adam wanda yake maƙadir ne almu'allaka, ƙaddara ce amma tana rataye da wani abu. Shine idan kaza ya samu sai ta tabbata, idan kuma kaza ya samu sai ta kau. Idan aka rasa kaza sai kaga an rasa abin, ko idan aka rasa kaza sai a samu abin. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala na goge abin da ya so sai kuma ya tabbatar da abin da ya so. Amma abin da ke cikin Lohil Mahfuz shi kuma baya canzawa. Domin farkon halitta Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya fara halitta alƙalami, kan ya umarci alƙalamin ya rubuta dukkanin abin da zai faru a duniya, sammai da ƙasai, kuma aka rubuta komai. Wannan abin da aka rubuta baya canzawa. Amma kuma a doron ƙasa wajen furu'i na ayyukan ɗan adam, to za ka zo ka tara abubuwa suna canzawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya goge wancan ya kuma share wancan domin su tabbata akan abin da yake rubutaccen al'amari. Wannan al'amarin sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake yi. Domin daga cikin abubuwa ɗan adam yana yin zunubi, to kuma idan ɗan adam ya tuba sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya share wannan zunubinsa. Shine yamhullahu ma ya sha. Duk abin da Allah ya so na zunubi Allah na share shi idan aka samu at-tauba.
In mutum ya ce Allah na tuba, to kuma sai a share mai zunubansa, sai kuma a manta da shi. Wannan share zunubin an manta da shi domin an masa afuwa ne a cikinsa. Ba ka ganin rubutunsa, ba ka ganin burbushinsa, ba ka ganin wani abu nashi, ya riga ya ƙare. To mun shine al'amari na Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hukunce-hukunce na shari'a. Allah Tabaraka wa ta'ala yana caccanzawa shari'ar annabawa. Kowane annabi yana da minhaj ɗinsa, yana da tsari na shari'arsa a kuma lokacinsu. To kuma har lokacin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma cikin shari'ar akwai wasu ɗaiɗaikun abebaɗai waɗanda suke faruwa. Sai Allah yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Sai ka tara wata shari'ar an goge ta, kuma an kawo wata wacce take irin ta a alheri, ko kuma wacce take tafi ta alheri, duk da cewar kowane a cikinsa alheri ne. Sai Allah ya ɗauki ɗan adam daga wannan bugire sai ya kai shi nan, saboda halitta ta ɗan adam yakan buƙaci a ce ana ɗan motsa shi. Shi yasa ko da bacci yake yi, kamar Ashabul Kahfi da suka yi shekara 309 suna bacci, Allah ce muna jujjuya su hagu da dama, domin ɗan adam yana buƙatar wannan motsin. To shi ma shari'ar ana motsa masa ita daga wancan lokaci zuwa wancan lokaci zuwa wancan lokaci. Allah ya goge wancan shari'ar kuma sai ya tabbatar da wannan shari'ar. Wa'annan abubuwa ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ɗin shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Akwai al'amari wanda manzon Allah ya faɗa mana a cikin hadisansa wanda yake nuni yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke canza al'amara. Sai ka tara an goge can, sai kuma a tabbatar da nan. Yadda ya faɗa mana a cikin wani hadisi ingantacce, ya ce duk mutumin da yake so Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinkirta masa akan shekarunsa ko kuma ya masa yalwa a cikin arzikinsa, falyasil rahimahu, to ya sada zumuncinsa. Duk da kuma Allah ya ce idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Wannan ranar tana nan a rubuce ta mutuwar bil'adama a cikin Lohil Mahfuz, wannan ba ta canza. Nan kurun kuma dan adam a cikin yanayin buga-bugarsa ta duniya, to sai ka tara kuma ana canza masa al'amara. Idan ya sada zumunta, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yawan shekaru. Ko da kuwa ɗan adam ɗin ya mutu a ƙaramin shekaru a naku tunanin, to amma za ku samu shi asali rubutaccen al'amarin wanda bai kai ga Lohil Mahfuz ba, shine ɗan adam ɗin zai mutu a shekara da yake ƙasa da haka. To kuma sada zumuncinsa sai ya ɗaga da shi. Wani wala Allah shekara 30 zai yi, amma sada zumunta ta kai shi 35 ko kuma ta kai shi 40. To haka ma al'amarin arziki. Ku gane wa'annan wasu abubuwa ne da mala'iku ke rubutawa. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, idan ɗan adam yana cikin cikin mahaifiyarsa, ai ana ɗaukar lokaci har a busa masa menene? Rai. In aka busa masa rai kuma sai a aiko masa da mala'ika. Sai mala'ikan ya zo da wasu rubuce-rubuce. A ciki akwai arzikin ɗan adam, akwai kuma ajalinsa, akwai shaƙiyi ne kuma akwai ko kuma sa'idi, wuta zai shiga ko kuma aljanna. Za a rubuta katbi rizqihi, za a rubuta ajalinsa. To haka kuma ɗan adam zai zo duniya yana yin bayanai, yana yin fi'ili na ayyuka, mala'iku kuma suna gefensa suna rubuta abin da ya aikata. Wannan abin da ɗan adam ya aikata ɗin shi kuma ya ƙabalu taghyir, Allah Tabaraka wa ta'ala na iya canza su. Shine yamhullahu ma ya sha, sai Allah ya goge abin da ya so, wa yuthbit, kuma sai ya tabbatar da abin da ya so Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ka tarar wancan al'amarinsa yana bi yana canzawa. Da can ga yanayin mutuwarsa, amma sai a samu ƙari. Amma kada ku manta, a ilimin Allah na Lohil Mahfuz da aka rubuta, ɗan adam bai isa ya canza wannan abin ba. Kenan ɗan adam yana da rubutu kala biyu. Akwai rubutu wanda yake na ƙasa, akwai kuma rubutu wanda yake cikin Lohil mai Mahafuzi. Wanda yake Lohil Mahafuzi baya ɗaukar canji, yana nan a yadda yake, kuma ɗan adam bai isa ya tsallake shi ba. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala babu abin da bai sani kan ɗan adam ba. Ya san farkonka, ya san babu kai, kuma ya san ƙarshenka. Kuma ɗan adam bai isa ya zo da wani abu wanda baya cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Amma a wannan duniyar sai Allah ya rinƙa yi, ya kasance kuma cikin furu'i ana canza ɗan adam al'amara. Ina fata an fahimta.
To yamhullahu ma yasha wa yuthbit. To daga ciki kuma zaka zo ka samu wani ɗan adam, Allah Ubangiji ya tabbatar masa da arziki, wani kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da shi talaka matsiyaci bai da kosisi. Wannan duk Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake yi. Wani Allah ya bashi ilimi a tabbatar masa da shi, wani kuma sai kaga an ɗauke ilimin ya zama ƙasun gurmin jahili. Ka kalli mutum ka ga mutum har mutum, amma wallahi fanko ne, domin kansa babu komai. Duk wannan al'amari Allah na yin sa. Za ka zo ka tarar wani yana da lafiya, wani kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ɗauke lafiya. Suka ce duk yana daga cikin abin da Allah ke gogewa kuma Allah Ubangiji ke tabbatarwa. Wasu malaman suna kallon a'a, yamhullahu ma ya sha, Allah na goge abin da ya so a cikin al'amari na makadirin ɗan adam wanda yake rubutun mala'iku a duniya, kuma yana tabbatar da abin da yake cikin Lohil Mahfuz. Shi yasa yake cewa inda hu Ummul kitabi, a wurin Allah akwai tushen littafi. Kaga ana kiranta Ummul Kitab, ita ce dai Lohil Mahfuz. Wannan littafi, wannan takarda ko allo da ke ɗauke da dukkanin abin da zai faru a duniya. Babu wani abin da zai faru sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta. Shi yasa mutane suka ce yana da matuƙar kyau idan ɗan adam zai abu ya tsara, duk da cewa tsarinka ba shi yake tabbatar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara maka ba, amma yana taimaka ɗan adam wajen yin motsi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala kafin komai ai wannan tsarin aka yi, shine Allah ya halarci alƙalami, ya kuma ce da alƙalamin ya tsara, ya rubuta duk abin da zai faru. Sai ya kasance babu wani abin da yake faruwa a duniya face Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon abin, kuma abin yana tafiya daidai ga yadda aka kaddara shi. Ba wani abin da ya isa ya motsa, yana nan akan yadda yake. Hatta ƙur'ani da kuka ga an saukar, to shi ƙur'anin tuntuni yana rubuta a cikin Lohil Mahfuz. Hatta maganganunmu suna zaune suna rubuce cikin Lohil Mahfuz. Babu wani abu da zai tabbata face a cikin Lohil Mahfuz Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga rubuta shi. To shi yasa wannan goge abin da Allah ya so da kuma tabbatar da abin da shi Allah ya so yana kuma ba ɗan adam dama ya cinga yin ƙoƙari, yana yunƙuri a duniyar da ya samu kansa a ciki. Shi yasa ka ci gaba da ƙoƙari, ka ci gaba da yunƙuri, ka zan mutumin kirki, ka yi iya ƙoƙarinka, wannan aljanna za ka iya samunta. Duk abin da aka rubuta maka na alhaki za a iya gogewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan bawan Allah ya aikata zunubi, ana samun nukusa ne a zuciyarsa, sai zuciyar sai ta samu wani ɗigo na baƙi. Idan ya kuma ƙara aikata zunubi sai a ƙara samun wani ɗigo. Idan da ɗan adam zai tuba sai ka tara an share ta, yamhullahu mi ma ya sha.
ما شاء الله.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye ta, sai ka tara inda ka san bai taɓa yin zunubin ba. Idan zuciyar mutum fara ce tar, tana nan kamar ƙarau, tana nan kamar gilashi, duk inda mummunan abu ya keta ita tana ganin shi. Idan kuma ɗan adam ya ƙi tuba, to sai ka tara ita kuma zuciyar wannan ɗigon yana ta ɗiga a kai, yana ta ɗiga, sai an waye gari zuciyar ba ta iya ganin komai. Ko ina a cikin zuciyar ta riga ta ƙeƙashe, ta yi baƙi ƙirin saboda zunubi. Idan mummunan abu ya tashi ketawa ba ta iya ganin shi, da haka ba ta iya bambance abin da zai amfane ta, ba kuma ta iya bambance abin da zai cutar da ita. Sai ka ga zuciyar ta shiga cikin wani irin zazzaɓi na rashin lafiya, wanda daga nan babu irin barnar da zuciyar ba za ta iya runguma kuma ta aikata shi ba. Za ka an ce da kai zuciyar wane ta ƙeƙashe, domin babu laifin da ba zai iya yi ba, domin zuciyar ta riga ta yi baƙi. Babu tuba, wanda shine kamar abin da yake tafiyar da zuciya kuma ana gyara ta. Babu ƙoƙarin gyara aiki, domin idan ɗan adam ya gyara aikinsa, ya kawo aikin alheri bayan mummunar aiki, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa innal hasanati yuzhibna mi sayyi'ati, ayyuka kyawawa suna tafiyar da mummuna. To mummuna da ke zuciyarsa ta ƙi tafiya, domin bai nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye masa ba. Kuma Allah da kansa yake faɗa maka, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayi waɗanda kuka yi wa kanku azarbaɓi, kuka wuce gona da iri, kuka yi zunubi, babu laifin da baku aikata ba, kun yi iri-iri a duniya. Duk laifin da ka san kana aikatawa, ba magana wai girman laifin ko kankantarsa, duk yanda girman laifi yake in dai a duniya kake yin sa, ku gaya masa Ku gaya musu la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga barin rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, duk zunubi Allah na gafarta shi. Amma fa sai in ka tuba a duniya, sai zuciyar ta ƙara fari, sai ta rinka hango barna idan za ta tunkare ta, sai ta hango amfani idan ta dirfafe ta. To amma idan kuma zuciyar ba a goge ba, to kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke. To wannan shine, duk da malamai sun kawo fassara iri-iri akan wannan aya ta yamhullahu ma yasha wa yuthbit ko wa yuthabbit a wata ƙira'a. Allah Tabaraka wa ta'ala na goge abin da ya so, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala tabbatar da abin da ya so. Amma idan mutum ya ɗauke ta a gaba ɗaya rayuwarsa, zai ga dukkanin rayuwar ɗan adam a haka take. Wani abu ne yake tabbata, wani abu kuma sai ka tara an ɗauke ta. Rayuwar ɗan adam ba ta wucewa akan haka. Kullum buge-bugen ɗan adam haka muke. Yau kaza ya tabbata, yau kuma ka rasa kaza. Yau ɗan adam ne yake kuka, goben kuma kukan ya tafi sai ya fara dariya. Yau yana cikin baƙin ciki, gobe yana cikin annashuwa. Yau yana cikin arziki, wani kuma na cikin talauci. Haka rayuwar take tafiya. Za ka tarar kamar ɗaya na sama, ɗaya kuma na mai ƙasa. To sai ka tarar rayuwar ta tafi daidai. Dukkanin ɗan adam haka yake. Wani na zunubi, wani kuma na yin laifi, wani kuma na kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wani na yin ayyuka na alheri. Haka za ka ga duniya take. Ga wani yayi can, ga wani yayi kuskure, ga wani ya kyautata ayyuka na alheri, ga wani yayi wancan. Shi kuma Allah yana nan a gafurur rahimu, domin tun fil azal sunan yake nan, baya canzawa, yana nan yana ta gafara, kuma wannan gafara Allah baya gajiya da ita. Sai lokacin da aka kai inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai rufe tuba, sai a rufe dukkanin ƙofofi na tuba ɗin. To daga lokacin ɗan adam tashi ta ƙare. Idan mutumin kirki ne ya kai gaci, idan mutumin banza ne to sai mu ce da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ya riga ya ƙure. Allah Tabaraka wa ta'ala yake komai. Wannan ya isa nuna muku ƙarfi na ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma duk da haka, wa indahu Ummul kitabi, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa a wurinsa tushen littafi yake, Lohil Mahfuz yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi kuma la ta tagayyar, ba ta ɗaukar canji, la ta ƙabalu taghyir, ba ta ɗaukar canji. Idan ka ɗauke wa Allah wannan ilimin, to ka taƙaita san ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah al'alimu ne. In aka ce al'alimu, kaga sai ta zo da al-istighraqiyya, ta zo da alif da lamun, ta yi istighraqin dukkanin ma'anoni na me? Na ilimi. Shi yasa ilimin Allah ya san jiya, ya san abin da ya zo kafin jiya, ya san yau, kuma ya san gobe, ya san abin da yake zuwa kafin gobe. Babu wani abin da ya ɓoyi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah yake faɗa ɗan adam yake cewa huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya fi kowa sanin ku. Babu wanda ya fi Allah Tabaraka wa ta'ala ilimin sanin ɗan adam. Babu abin da Allah bai sani kan mutum ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya fahimci tunda Allah ne yake komai, ya jujjuya al'amara, ya goge abu, ya kuma tabbatar da shi, kuma tushen komai na wurinsa. Babu wani abu wanda yake ɓoye ne wurin Allah. Da haka idan Allah ya faɗa maka magana, tabbatacciya ce. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa indahu Ummul kitab, Ummul kitab tana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. So idan Allah ya ce da kai kaza ne, wannan kaza ɗin tabbataccen abu ne, wannan kuma abin sai ya faru. Akwai al'umma da suka saba, akwai al'umma da suka yi barna, akwai al'umma da suke cutar da musulunci, akwai al'umma da suke zalunci. Duk mutumin da zaluncinsa ya kai wani ƙoƙuwa wanda yake ba ɗan adam haushi ko yake ba ɗan adam ƙunci, wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala kai alƙawari da ya ɗauka akan wannan mutum. Kuma an faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu a gabansa zai ga sun faru, wasu kuma zai ga wasu abubuwa daban-daban. To amma Allah na gaya masa cewar duk magana da ta fito daga Allah Tabaraka wa ta'ala la mahalata ka'inun, Wannan abin ya tabbata, domin Ummul kitabi yana wurin Allah, maƙadir da khalqi a hannun Allah take. Kenan duk ɗan adam kallonsa kawai ake, iya inda zai kai Allah na kallonsa, inda zai wuce Allah na kallonsa, me zai faru gare shi gobe da jibi Allah na kallo. Ƙarshe ma duniya ranar da za a yi tashin kiyama, la yujalli hali waqtiha illa hu, shi kaɗai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ranar. Da haka duk ɗan da ɗan adam ke juyawa a duniya, ranar da ɗan adam zai ƙare, halittun duniya su ƙare, duniyar ta ƙare, Allah kaɗai ne yake da wannan ilimin. Yana da ilimin kowa, duk abin da Allah ya faɗa maka malam zai tabbata. Shi yasa matsayinka na musulmi malam kai ta farin cikinka, domin kana da Allah da ya baka labari. Wala yunabbi'uka mithlu me khabir, ba wanda ya isa ya baka labari kwatankwaci mai ba da labari. Wanda mai ba da labarin shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake faɗa manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa imma nuriyannaka.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Allah yake cewa wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, ko mu nuna maka sashen abin da muka yi musu alƙawari na mummuna. In Allah ya ga dama sai mu nuna maka kana duniya za ka gani. Allah yake gaya manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa'annan kafirai da suke cutar da addini, wa'annan al'umma da suke zaluntar mutane suna cutar da su, wannan mutumin da yake kallon yayi ƙarfi yana kallon ba yadda za a yi a kai gare shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawarin da Allah ya sai ya kai su ƙasa, alƙawarin da Allah ya zai ba musulunci nasara, alƙawarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa'annan al'ummar sai sun koma ƙarƙashin ku. Wallahi alƙawarin tabbatacce ne, amma ba za mu faɗa maka lokacin ba. Wannan lokacin ne shi kuma Allah bai faɗa maka lokacin ba. Ka dai ci gaba da aiki, ka ci gaba da ƙoƙari, amma duk abin da Allah ya faɗa zai tabbata. Yana iya faruwa a rayuwarka. Wannan shine fata na mutum. Idan ka samu abu ya faru a rayuwarka, kana fatan haka kuma za ka yi farin ciki. Amma fa ka gane rashin faruwa a rayuwarka ba ya nuna cewa wannan abin kuma ba zai faru ba. Allah Tabaraka wa ta'ala na iya ɗauke ka, sai kuma bayan tafiyar ka sai wannan abin da Allah ya alƙawari sai ya faru. Wani lokacin zaluncin su sai ya afka a kanka, kai ma sai ka zo ka tara ka rasa ranka ta wannan hanyar. Amma kowane ɗan adam za a tada shi akan niyyarsa. Kai da suka salwantar da kai, to kuma sai ka tara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka ka ranar tashin alkiyama. Amma wallahi ko kana duniya ko baka duniya, sai ka samu tabbacin lalle alƙawarin Allah, Allah ya cika shi. To shine Allah yake ce da manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa imma nuriyannaka, in mun so ko mu nuna maka ba'adal ladina iduhum, sashen alƙawarin da muka ɗauka a kansu. Ba fa gaba ɗaya ba, domin alƙawarin da Allah ya ɗauka akan mugayen mutane alƙawari ne guda biyu. Alƙawari na farko shine a duniya Allah zai wulaƙanta su. A duniya za su wulaƙanta, za su faɗi, za su ƙare. Kan na alahira Allah zai musu azaba. A cikin kabarinsu za su shiga cikin bala'in azaba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada kiyama kuma za su shiga cikin ashaddul azab, azaba wacce tafi wannan tsanani da bala'i. To shine abin da Allah zai nuna maka, shine wani abin da zai faru gare su a duniya. To shi kuma duk abin da zai faru ga mugun mutum a duniya ɗan ƙanƙani ne cikin alƙawarin da aka yi. Shi yasa Allah ke ba mu labari akan Fir'auna. Allah ke ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna min ashaddal azab.
شد العذاب.
Cewa mutanen Fir'auna a yanzu ana bijirto da su zuwa ga wutar jahannama cikin safe da kuma maraice, da yake ruhinsa ake wa azaba. Amma ranar da alkiyama za ta tashi za a shigar da su azaba mafi tsanani. To shi sa duk azaba ta duniya wata aba ce 'yar ƙanƙanuwa, ba ta da yawa. Duk yadda ɗan adam yake kallon wata azabar duniya 'yar ƙanƙanuwa ce. Duk wata nasara ta duniya nasara ce 'yar ƙanƙanuwa. Malam, babu nasara da ta wuce ka ji an kira sunanka an ce aljanna. Malamai, ba nasara ta kai wannan. Ranar tashin kiyama lokacin da kowa ke cikin ruɗani, Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira sunanka ala ru'usil khalaiq, sai a ce da kai ka je ka shiga. Kana tafiya na takama, mufattahatan lahumul abwab, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Malam, an koro ku, kun taho, kun yi wani irin gangami, kuna tahowa malam, aljanna ƙofofin ta a buɗe suke. Dan adam zai shige ta da takama, yana shiga ciki mala'iku ce da kai salamun alaikum bai mutum fadkhuluha khalidin. Madalla bayan Allah, kun yi ƙoƙari, you are most welcome, ku shige ta cikin dawwama. Ai ba nasarar da ta kai wannan. Kuma lokacin da ka shiga, ka dawwama a cikin ta kenan har abada, babu wani lokacin fita. Ita kuma nasara ta duniya 'yar ƙanƙanuwa ce, domin da wanda ya nasara da wanda aka yi nasara a kansa gaba ɗaya sai duniya ta ƙare su. To kenan lokacin da ka yi nasara, duniyar dai za ta ƙara tafiya da kai. Lokacin da ka faɗi, duniya za ta ƙara tafiya da kai. Allah ya halaka Fir'auna, Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Yau a cikin su wa yake duniya? Annabi Musa baya duniya, Fir'auna baya duniya. An yi yaƙin Badar, an samu nasara kan kafirai, musulmai 'yan kaɗan, kafiran masu yawa. Musulmai sun yi farin ciki. Yau ina musulman da suka ci yaƙin Badar? Yau ina kafiran da aka halaka a yaƙin Badar? Babu wanda ya wanzu a cikinsu, domin haka duniyar take. To shi yasa Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama da rarrashi da zuciya, idan Allah ya so sai ya nuna maka sashen alkawarin da aka yi musu. Ɗan ƙaramin abu ne, ba wani abu ba ne. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, wannan wani abu ne na duniya, amma fa alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala tabbatacce ne. Au na tawaffayannak, ko kuma mu ɗauki ranka baka gani ba. Da haka duk abin da kuke kallo a duniyan nan, kana cikin hankoro da kuma damuwa, wallahi alkawarin Allah kan mutanen banza sai ya tabbata. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi duk alkawarin da Allah ya sai tabbata, amma ba dole ba ne ka gani. Wannan ka yarda cewar kai ba dole ba ne ka ga wannan abu. Yanzu akwai abubuwan da suke damun ka, kana kallon yadda ake yi, sai ka ce ya Allah, ina ma kaza ya faru. Abinda Allah ya ce zai faru zai faru, amma ba dole ba ne ka gani. Allah zai iya ɗaukar ranka. Wanda ake faɗa wannan magana fa manzon Allah, wanda in ya roƙi Allah, Allah ya wanzar da shi har abada, Allah zai yi, domin ba zai taɓa yin roƙo ba face Allah ya amsa masa. An ba shi zaɓi ya zama abdan rasula ko kuma malakar rasula, sai ya zaɓi ya zama mai abdan rasula. Ya ce shi dai ba wannan dai manzo ya fi ba shi sha'awa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma aka tabbatar masa da shi. Baya ɗaga hannu ya ce ya rabba, Allah bai ansa masa ba, amma Allah ya ce za mu iya kashe ka, kan nan kuma bayan mutuwarka alkawarin da muka yi sai ya cika. To ka ce auna tawaffayannak, ko kuma mu ɗauki ranka, wallahi baka ga abin ba. Domin me? Ga abin da yake gare ka kawai, fa inna ma alaikal balag, kai dai abin da yake kanka na wajibi shine ka isar da wannan sako na addini kawai. Amma ta yiwu ka gani wani abu, ta yiwu kuma wani abin me ba za ka gani ba. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga mutanen Najeriya a matsayin musulmai ba. Da manzon Allah sama ya fara wa'azi, bai ma ga cewar yau ga Najeriya nan, ku duba yadda ake da miliyoyin musulmai a cikinta. Ba mu da alaka da wancan ƙasar, ba mu da alaƙa ta yare da su, ba mu da alaƙa ta jinsi da su. Kuma yau ga mu an wayi gari, yau mu ma musulmai ne. Inda bai yi tunani ba musulunci ya kai, inda ba a yi tunanin musulunci zai ka ba ya kai. Yau musulunci babu wani ɓangare na duniya face akwai mai faɗin la ilaha illallah a garin, kowane gari ne a duniya. To kuma wannan abin duk ya faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma sai kai ka zo ka ce kana so komai sai ka gani me da idanunka? A'a, Allah ya ce fa inna ma alaikal balag, wato abin da ke kanka shine ka dai isar da wannan saƙon. Mu kuma wa alainal hisab, mu kuma abin da ke kanmu shine mu yi hisabi. Ka bari kawai ka isar da saƙo, wanda ya bi shikenan, wanda ya zaɓi ya kafirta ka ƙyale shi, Mu kuma ranar tashin alƙiyama kowa zai zo gabanmu. Idan ya zo gabanmu kuma za mu yi masa hisabi. Mutum za mu kira shi mu ajiye shi a gabanmu, ana ma tambaya ɗaya bayan ɗaya. Wato ɗan adam ɗin yana kallo ɗaya bayan ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma tambaya. Kuma wallahi idan ya ansa daidai ya shiga aljanna, idan bai ansa daidai bai shiga wutar jahannama. Kuma in ya shiga wannan wutar jahannama, malam, ya shiga kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙi. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 41 daidai a cikin suratul Ra'adi insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum Malam, Allah ya saka maka da gidan aljanna."
Amin.
Allah ya ji kan iyaye da namu iyayen baki ɗaya, amin. Malam, ni ne mahaifiyata ta rasu, to sai na ce, ya Allah, duk wani aikin alkhairi da zan gudanar, Allah ka raba min ladan gida biyu, ya bani ɗaya, ɗaya ya kai kabarinta mahaifiyata. Shi malam, wannan ya yi daidai?
Mun ansa wannan maganar nan insha Allah.
An ansa a baya, ƙwarai.
Dai ban mutane ba su manta ba, ko maimaitawa aka yi ban sani ba gaskiya.
Ko dai bayanan ranar da aka yi kenan.
Maybe ko baya nan aka yi.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa alarama da alheri, kuma Allah ya haɗa mu a aljanna baki ɗaya. Malam, zan iya karɓan housing loan daga office? Suna charging small percentage on loan as management fee."
Aje magana small percentage, suna cajin riba kawai, kuma riba haramun ne. Ba haram ba ne. Administrative cost ba haram ba ne, amma riba haramci. Ina fata an fahimta, domin duniyar yanzu ai ba irin da ba ce. In kuɗi aka baka, ai akwai mutane a ofis ɗin. Idan kuɗi aka baka, akwai datar da aka saya, akwai kaza da aka yi, akwai motsin da za a yi, akwai tax ɗin da za a ɗauka, akwai wasu abubuwa wanda in aka kira shi da suna administrative cost, wannan babu laifi. Kuɗin aike babu laifi. Zan tura maka kuɗi kaza, amma kuma za ka bani kaza don in tura ma kuɗi kaza. Wannan kuɗi ne na aiki, ya halatta. Amma zan baka bashi, za ka ƙara wani abu akan bashin da na baka, wannan riba ne, kuma riba haramun ce. Abin da yake kanmu kawai shine mu yi ƙoƙari mu kawo wasu hanyoyi. Mu ne musulmi, muna da tsari irin namu, muna kuma da abin da zai gyara mana addininmu. Da haka mu gane, mu ɗauko wasu hanyoyi da za mu riƙa karɓar waɗannan abubuwa wanda zai dace mana a cikin me addininmu.
Rayuwa.
Amma misali ya zama kawai mun bar abin a zube, duk abin da muka ga dama kawai muna yi saboda kawai muna so mu sai gida. Ka sai gida a duniya kuma ka rasa lahira. Ina kallon babban mafi abu mafi mahimmanci, mu duba abin da matar Fir'auna take cewa, rabbi binili indaka baitan mi fil jannati, Allah ka gina min gida a aljanna. To kai kuma ka gina gida a duniya kuma ka rasa na aljanna. Kaga wannan wani abu ne da yake akwai hatsari a cikinsa. Riba haramun ne. Manzo Allah yake cewar duk mutumin da bai daina riba ba, ya ce to Allah kai yake faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Baqara, in ba ku bar riba ba to fa'adhanu bi harbi min Allah wa rasulihi. Ayye kuwa a sanar da ku Allah da manzansa za su yaƙe ku. A ce yanzu ka ja daga, Allah da manzansa sun ja daga, an samu matsala. Da haka duk wannan riban a aji. Da haka magana a ci wani small percentage, ni ba na son jin wannan kalmar. Ba magana small ba ne, musulunci ba magana small ba ne. Kankanta ko rashin kankanta ba shi ba ne. A dai duba riba ce, amma idan administrative cost ne, no problem. Kan nan kuma dole ku a cikin ofisoshinku da sauransu, musamman ma'aikatan gwamnati, ku zo da tsare-tsare na yadda zai ba addinin ku mai kariya.
Kariya.
Amma maganar kowane ɗan adam ya ɗaura hannunsa a kan ƙirji ya ci wai shi babu mafita, to wannan kuma kaga babu dama. Mafiya akasarin waɗanda suke shugabancin guraren nan mu ne ba. Mu ne muke shugabancin guraren nan. Ko house aka je mu ne dai. Mu ne muka fi, mu musulmai mu ne muka fi yawa ma a house. Kowa ya riga ya sani. To kuma a zo a ce ba za mu zo da wani abu wanda ba zai ba addinin mu kariya ba don mu zauna lafiya. Allah ya sa mu gani.
Amin. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani tare da alarama.
Amin.
Malam, ni ne na rasa sallar isha, amma sai na bi liman sallar asham tare da niyyar isha. Shi kuma sai ya raka'a huɗu duka a bayyane da sallama ɗaya. Malam, menene matsayin sallata? Na okay.
A ci gaba.
Na ɗauka zan yi raka'a biyu, na ɗauka zai yi raka'a biyu ya yi sallama.
Sai in aka bisa bayan wannan sai in cika. To tambayar dai kusan mutum biyu sun yi irin ta, shi ɗayan tambaya yake ko zai iya bin tarawi a matsayin wanda yake sallar isha.
Shi yasa kaga Malikiya suka ce karkabi. To shi yasa kuma Allah ya saka masa da alheri. Akwai wasu abubuwa waɗanda yake nakan karkata ga Malikiya sosai akan irin waɗannan, domin fatoyi ne da ake zauna mai Lafiya, kuma ba za a zo ana ta kai komo ba, ka shiga cikin wannan matsayin ka rasa yadda za ka fita.
lafiya.
Duk da cewa ban kore cewar akwai waɗannan fatoyi ba na mutum mai farilla mai nafila mai sallah, cewa inna malik kullum mri'in mana. Akwai Ibnu Hazm abin da ya tafi kenan, babu laifi, ya ɗauki sallah jam'i kawai yi tare shine jam'i, ba wa ana nufin wai dole sai an samu ittihadi na niyya da kuma abin da ake so a yi ba. To amma kuma idan kun duba a Malikiya shine kada kai haka kawai dai, idan ka zo baka samu sallar mai isha'i ba kuma sai ka samu suna yin mai Asham, ka haƙura ku koma gefe guda ka je ka yi sallar mai isha'i ɗinka, kan nan sai ka zo ka ci gaba da bin sa asham.
Asham.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ka huta da wannan tambayar da kake yi, kuma sai hankalinka ya kwanta. Allah mana jagoranci.
Amin. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara basira wa malam tare da arama, mu kuma masu saurare Allah ya ba da ikon aiki da shi. Tambaya na shine, shin zan iya sallar tarawi kuma na in yi tahajjud? Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
To ai duk ita ce, har gobe ina mamaki, ni ba na so in ga ana bambantawa a ce wai akwai wata tarawi, akwai wata me Tahajjudi.
Tahajjud.
Wannan wa ya sanya musu wannan sunayen? Salloli ne kake yi na dare. Wato tarawi sallar dare ne ka yi ta a farkon me dare, tahajjudi sallar dare ne ka yi ta a ƙarshen me. Duk dai sallar daren ce, ba magana wannan tarawi wannan tahajjudi, babu magana bambanci a cikin duk sallah ce kake yi. Abin da kawai ake magana shine yana da kyau mutum a ce sallar da zai da dare gaba ɗaya kada ya wuce raka'a guda 13, kamar inda manzon Allah bai taɓa wucewa ba. Yana da kyau haka. To amma idan ka ƙara, manzon Allah bai ce in ka ƙara ka yi laifi ba, domin an ce salatu laili ya ce masna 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 kawai, ya ce wa idza khashiya ahadukum subha falyutir bi wahida. Sallar dare ya ce raka'a bi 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 biyu, idan ɗayan ku ya ji tsoron asuba sai ya wutiri da ƙwaya ɗaya. To da haka idan mutum ya ƙara ba a ce da kai ba kai ba, amma ku gane manzo Allah ya faɗi wata magana, ya ce ana a'lamukum billahi wa atqakum la, ya ce na fi ku sanin waye Allah kuma na fi ku jin tsoronsa. Shi sa in ka ga manzon Allah ya tsaya a abu, mala abin ya fi lada. In dai ka ga manzon Allah ya tsaya akan wani abu, to wannan abin ya fi lada. Za ka yi mamaki ka ce to in ne raka'a 24 ai kamar zan fi wanda ya raka'a nawa 13 lada. A ba na tunanin za ka fi manzon Allah yawan lada. Tun da ya tsaya a 13 nan, to kai ba ka da ka wuce shi. Amma in ka wuce ba kai laifi ba, ku gane. Idan ka wuce ba kai me Laifi ba, don manzon Allah bai nuna ma ka laifi ba.
Laifi.
Kuma da ya tashi umarni da a yi sallah, ya umarni ne a sake, kuma shi ya ɗauki aikin da yake iya dawwama a kansa. Manzon Allah sallolinsa a Ramadana da kuma kafin Ramadana da bayan Ramadana baya canza su. Da haka waɗannan rako'in da yake a Ramadana su dai yake yi a bayan me?
Ramadan.
Ramadan, kuma su yake kafin Ramadana. Kuma dama cikin karantarwarsa yake cewa abin da Allah yake so shine aikin da za a dawwama a kansa. An gane, shine ka ɗauko abin da za ka dawwama a kai. Da haka duk wanda kai kayi, za ka iya sallah a farkon dare ka huta, cikin dare kuma ka ci gaba da me?
Sallah.
Sallah ka. Duk wannan kaza ne, kai ne ka kira wancan tarawi kuma kai ne ka zo ka kira wannan da suna me?
Tahajjud.
Tahajjudi. Amma abin da kai shine ka yi sallah farkon dare, sai kuma cikin ƙarshen dare sai ka me?
Yi sallah.
Ka ƙara. Shikenan. Allah ya sa mu gani.
Amin. Ya ce tambaya ta biyu, malam, mutum yana azumi sai mani ya fita, shin malam azuminsa na nan?
Amma yayi haka wasu suka ce mani ya fita ta wace irin hanya? Mafarki yayi? Idan mafarki ya babu laifi, ya kwanta mafarki sai mani ya fita. Idan kuma ba mafarki yayi ba, haka kawai ya je ya rinka tintintini ko yana taɓe-taɓe mani ya fita, a Malikiya ba shi da me?
Azumi.
Azumi. Kuma mafiya akasarin malamai sun ce ba maka da azumi, ba ka da azumi, kai dai azumi ya kasa, azumin ka ya samu matsala, kuma matsalar ma ba karama ba, babba. Allah ya sa mu gani.
Amin. Wannan kuma tambaya yake kan itikafi.
Ɗan dogon bayani gaskiya yake so. To ban sani ba ko lokaci zai bamu dama. Ya ce malam don Allah a kan itikafi yi malam don Allah yaya ake yin itikafi, sannan menene sharuɗanta da kuma abin da ya kamata a kiyaye?
Karatu yake so a yi masa kenan.
Yawa.
Amma dai a dunkule, ka riga ka shigo itikafi. Duk wanda yake cikin itikafi baya saduwa da iyalinsa, baya zuwa gida, zai zo ya zauna ne ya ta ibada a masallaci. Daga lokacin da ya shiga masallaci har zuwa lokacin da mai zai fita. Abin da ake so mutum ya shiga itikafi a goman ƙarshe, ya shiga farko goma ƙarshe shine a rana ta nawa kenan, ta a daren 21 magariba da kai sai ka shiga masallaci ka fara, sai ka yi itikafinka. Itikafi shine lazimtar masallaci. Ka lazimci masallacin, ba za ka rinka kwamacala ba, ba za ka rinka hayaniya ba, za ka zauna ne kawai kana ibada. Ina fata an fahimta. Ka yi ibada, idan abinci ya lokacin cin abinci na sahur ya ka yi, lokacin buɗe baki ka yi buɗe baki. Kuma ibadar da aka fi so ka yi lokacin itikafi shine sallah. A matsayin ka wanda yake mu'takifi, duk wa'annan nawafil ɗin da ake na rawatib ka yi su. Nafila wadda ake ta wadduha ka rinka yin ta, ka tabbatar ka yi. Kuma zan baka da shawara, tunda ka zo masallaci ka yi ta raka'a 8. Ina fata an fahimta. Duk wa'annan bayan sallolin da aka yi da kafin salloli ka zo da su gabaki ɗaya. Kan nan cikin dare ka tashi kai ta sallah. Wannan sallah tana da matuƙar amfani. Sallah ta ƙunshi duk abubuwan da kake buƙata. Ta ƙunshi karatun Alƙur'ani, ta ƙunshi zikiri, ta ƙunshi sujjada, ta ƙunshi ruku'u, ta ƙunshi abubuwa sosai. Akwai tsayuwa don da ɗulu ƙunutu shine Abdul sala, mutum zai zo ya tai. Kan nan mai itikafi ba ya zo yin bacci ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi a goma ƙarshen Ramadana. Kan nan kowa ya ji idan wannan goman ya shiga, manzon Allah shadda mi'zarahu wa aiqaza ahla wa ahya min Laila.
Laila.
Duk daren ake rayawa. An gane? Kan nan ba za ka shiga gida ba sai in akwai haja ta ɗan adam. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga shiga gida, amma manzon Allah baya shiga. Da haka ta dai an dai samu a ɗan fito da kansa an wanke masa kai daga gida, amma dai bai dai shiga cikin gidan ba. Da haka za ka yi haƙuri ka zauna a cikin masallaci, ba za ka fita da bigiran da ake kira suna masallaci ba. Yanzu misali kamar wannan masallaci yana da nashi harabar, kun ga iya harabar masallacin nan, ba za ka fita ba. Idan ka tsallaka ka je can, itikafin ka ya samu matsala. In ka je gurin fakin wancan, itikafin ka ya samu matsala. Ba masallaci ba ne, shago ne aka yi a can. Da haka mutum ya zauna ya ta ibada. Ina fata an fahimta. A zamanin nan inda hali, handset ɗinka Android ka ajiye a gida, ka riƙe, ya kuke kiransa?
Mai toci.
Torchlight ɗinka, wadda idan communication na da gida a kira ka a ce to wance kaza, wance kaza, in dai kai magidanci ne. Idan kuma kai ɗib kake, tun da dama sun suka fi yawa a gidan, handset ɗin ma ka aje, ba mai kiran ka. An gane? Amma kana da matar da zaka kira ka, shikenan. Kana da uwar da amma ba mai kiran ka, ba mai kiran ka dama. Sai ka je ka aje handset ɗinka a gida, ka zauna ka ta bauta. In an zo kana masallaci. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ake buƙata. Ba za ka fita ba sai ranar Idi. In ka fita kawai daga nan masallacin Idi kai ana sallah. Yanzu ka kamar nan a nan muke sallar idin mu. Daga nan ka shirya zama da kayan idinka, ana fita sai ka je ka yi mai sallar ka ta Idi. Kuma asali abin da ake so a itikafi shine neman Lailatul Qadr, shine itikafi. Manzon Allah sallama ya itikafi na neman Lailatul Qadr. Idan ka yi itikafi gaba ɗaya, ka raya dukkanin daren, to za ka gane wani dare ne daren Lailatul Qadr. Shi yasa ka fahimci magana ta Aisha, ta ce in na fahimci wannan daren shine Lailatul Qadr, me zan yi? To idan ka fara yin zama a masallaci na itikafi, za ka iya bambance dararraka, kuma za ka iya fahimta wannan daren ya bambanta ne da dukkanin dararrakan gaba ɗaya. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da alaramma. Malam, aikin haji wajibi ne?
Wajibi ne. Liman istata ilaihi sabila, wanda Allah ya hore wa, wajibi ne sai kai.
Sai ya ce kuma malam, ina aikata zina. Malam, ina so in daina, a taya ni da addu'a.
Dan Allah ka daina, kar ka ƙara yi, kada ka ƙara yi.
Kuma Allah ya taimaka maka, kar ka ƙare, Allah Ubangiji ya hana ka wannan abu.
Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, tambaya na anan shine, ni tela ne, mai gidana yana yawan ƙarya wa kwastoma. Malam, yaya azumin shi yake? Sannan bana a yi ma addu'a na yi aure bayan sallah.
Allah sauke.
Sai okay, tambayoyin nashi guda uku ne a
A'a, ya isa. Ba zan yadda a kaular zur wal jahal wal amal bihi fa laysa lillahi hajata fi an yada bi wa sharabahu.
Ta'amahu
Wanda bai bar zancen ƙarya ba da yin aiki da jahilci, to Allah baya da buƙatar dan ya bar cin abinci da shan abin shansa. Ina fata an fahimta. Aka waye gari kana azumi kuma kana zuƙi ta malle, kana ƙarya, to Allah ya sauke. To Allah ya ce baya buƙatar azumin ka. Ta ba wani hadisi aka ce zaka samu wani mutum yayi azumi, amma wallahi ladan da yake samu na azumin kawai yunwa, kawai ya ji yunwa ne. A wurin Allah da ya yi azumi amma ba lada. To mutumin da aka waye gari yayi azumi yana ta fera ƙarya, ina fata an fahimta, yana ta ƙarya kamar tela ya ta ƙarya.
Saba alƙawari.
To ai shi saba alƙawari ai ita ake yi wa mai Ƙarya.
ƙaryar.
Yayi ta ƙarya. To kaga gaskiya azumin sa zai samu mai Matsala sosai.
matsala.
Tangarɗa tana da yawa sosai. Kan nan Allah Ubangiji ya sauke. Da Allah teloli a rage yin, a daina ma ƙarya. Ai ƙarya ba a cewa a rage, sai dai a ce a daina ƙarya. Ka ɗauki abin da za ka iya yi. Mafiya akasari ka ɗauki abin da ya fi ƙarfin ka ne. Ka ɗauki kayan da ka san ba za ka iya gina su, ibn da ɗinke su ba. Da haka sai ka zo ka yi ta fera mutane ne ƙarya. Allah Ubangiji ya sa mu gani. Ina ganin za mu dakata a nan gurin saboda lokaci, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To gobe za a ƙarasa sauran tambayoyin nashi insha Allah.
Gobe sai a ƙarasa insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Da Allah kada a manta, hanyar ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai bada taimako na ciyarwa Ramadana, kawo abinci da kuma abin da ya danganci marayu. Duk da an yi nisa, amma har yanzu ƙofa dai a buɗe take, ba a cewa a rufe wannan ƙofar. Duk wanda zai bada taimako, da Allah ƙofa a buɗe take. Allah Ubangiji mana jagoranci.